Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya, kashi na 40. Umma, ya jikin naki? Umma, na ga kin rame lokaci ɗaya. Yayi shine baka sanar da ni halin da ake ciki da wuri ba? Murmushi na yi, Dauda kuma ya harare shi. Shafi'i ya ce, Umma, ya jikin? Muna ta zuwa duba ki sai mu ga kina bacci. Jiki da sauƙi, na gode. Auta na zo mana. Dauda ya ce Sani zai bar shi ya zo ne? Ya mayar da kanshi ma shine autan gidan. Su Suleiman suka fashe da dariya. Salis ya matso kusa da ni ya ce, Umma, ya jikinki? Da sauƙi, ya karatun auta? Kana ganewa? Sai na ga su Shafi'i na mishi dariya. Na ce da su, menene kuke ma auta na dariya haka? Balaraba ta ce, Umma, ba shi da ƙoƙari a makarantar boko, bai iya komai ba, amma kanshi na ja a madarasa. Ya fi 'yan ajin su iya karatu a madarasar mu ta Kaduna. Kafin in ce wani abin Sani ya ce, Umma, mu ki ci abinci, bari mu bar ki ki huta. Kai da Dauda ku tsaya za mu yi magana, ku kuma ku tafi can gidan su Inno ku sanar musu zuwan baƙon Amina. Umma, ai Umma Habiba ta ce sai sun soma zuwa gidan su Inno kafin su zo nan. Murmushi na yi, Habiba Bala tana sona da dangina baki ɗaya. Dan taɓa abincin na yi, Sani ya ɓallo min magunguna na sha, sai na gyara zamana. Ku saurare ni da kyau, nasiha nake son yi muku akan rayuwa. Ku maza ne, ya zama dole in faɗa muku kuma in muku gargaɗi sosai akan rayuwa. Kai Dauda, kana da budurwa, kuna soyayya, kana son ka aure ta. A yanzu bayan ni, ƴan uwanku babu wacce kake so sama da wannan budurwa taka. Shin ka shirya aurenta ko tukunna? Dan bana son taɗin banza. Ita kanta Amina saurayinta ya fito, kawai a haɗe ku mu kawar da ku yafi. Murmushi yayi min, eh innata, ina son ta kuma mun gama daidaitawa da ita. Na yi magana da Umma ta ce babu damuwa in ɗan bata lokaci tukunna, za ta sa a yi mata bincike akan gidan su yarinyar da irin aƙidar da iyayenta suke kai. To dama ina da ɗan wasu kuɗaɗe da na tara saboda hidimar bikin in ya tashi. Daɗi na ji sosai, Dauda akwai hankali sosai. To abin da zan faɗa muku shine ku ji tsoron Allah akan matan da za ku rabo su da danginsu da iyayensu, ku dawo da su ƙarƙashin cewarku da kulawarku. Ba zan lamunci ku auro yara ku zo kuna tozarta su ba Dauda. Ban yarda da raina mace ba, domin mata sun fi gaban raini a idanun duniya baki ɗaya. Duk isa da burin ƙasar namiji, mace ita ce a tsaye a bisa rayuwar shi. Na san ai ba za ku so a wulaƙanta muku Amina ko Balaraba a gidan miji ba ko? To muddin ba kwa son hakan ya faru, to ku riƙe yaran mutane tsakani da Allah. Sannan kar dan mace ta hayayyafa ta sukurkuce ku ce za ku raina ta ko tunanin kun fi ƙarfinta. Wannan ba hali ba ne mai kyau. Duk yanda matarku za ta zama, ku yi haƙuri ku gyara ta, ya fi muku sau dubu akan ku sake kawo wata. Mu mata tamkar fulawa muke, yanayin yanda aka kula da mu, yanayin kyan da za mu yi. Yanayin yanda aka ƙi kulawa da mu, yanayin yamushewar da za mu yi. Ba zan yafe ma ɗaya a cikin ku ba in kuka wulaƙanta yaran mutane, kuka mayar da su bula kamar yadda iyayenku maza suka mayar da ni a baya. Ku ji tsoron Allah, ku hidimta ma iyalanku, ku ba su damar yin karatu, ku taimaka musu da aikin gida a yayin da suke karatu, ku ba su damar fita su yi aiki ko kuma ku ba su jarin da za su dinga jujjuyawa. Ta hakan ne za ku sama abin da ku kanku kuke so, kar ku tauye su da yawa. Amma ban ce ku sake su sakaka ba fa. Ku sa idanu sosai akan matayenku, ku tsaya tsayuwar daka akan addinin su. Jahilci shine matsalar da yawan 'yan arewa da rashin wayewa. Ilimi da ma shi ke kawo wayewa. To mu a arewa ba mu fiye damuwa da ilimi ba, musamman ilimin ƴa mace. Kai Dauda, a nan gidan zaka zauna, ka soma gyaran ɗakin da su Amina suke ciki, ciki da falo da banɗaki, ai ya ishe ku. Su sai su koma ɗayan ɗakin su ci gaba da haƙuri kafin su ma su tafi nasu gidan mazajen. Gobe za mu je Shanono gidanku, ka ga 'yan uwanka su ma su ganka. Ka ga wancan karon da na ce za mu je, aiki bai bani dama ba. Shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su, ashe dukkan sawaye suke yi. Dauda ne ya soma magana cikin kuka. Inna ta, ko da wasa ba zan wulaƙanta 'yar mutane ba, domin ba zan so a yi ma mahaifiyata ba ko ƙannena haka a nasu gidan auren ba. Mun miki alƙawarin kiyaye hakan da izinin Allah. Inna ta, ki yi haƙuri ki daina tuno irin cin zarafin da su baba suka yi a baya. Dube ki a yanzu innata, kin sami ilimi, kin yi kyau, kina tare da mu yaranki, kin inganta rayuwar iyayenki. Babu abin da zaki nema a duniya ki rasa in dai muna numfashi. Za mu sake haɗa kanmu domin baki farin ciki. Kuka ne ya ci ƙarfin Shi dole yayi shiru, ni ma hawaye nake sharewa, ina jin zafi a zuciyata. Sani kuwa da ke mai zuciya ne ya ƙi magana fur, sai zuciya yake haɗewa kawai. Ku yi shiru, ya isa haka, ku tashi ku je, Allah ya muku albarka. Dauda ya riƙe hannun Sani gam suka fita. Habiba Bala ce ta shigo ta same ni ina share hawaye. Shanunu, ki fito ku gaisa da surukin naki. Masha Allah, biki ga surukin namu ba Shanunu. Yarinya ta yi babban kamu. Daɗi ne ya lulluɓe min zuciyata. Ba shiri na yafo mayafina na fito falon. Babban mutum ne sosai, ya sha malin malin na blue ɗin yadi har da ƴar furfurar shi kaɗan. A shekaru zai kai shekarun Amadudu. Yana gani na zube har ƙasa ya gaishe ni cikin girmamawa. Da fara'ata na amsa mishi. Yaya jikin naki Umma? Amina ta ce min baki da lafiya. Jiki alhamdulillah. Ya wajen iyayen naka, kowa yana lafiya ko? Suna lafiya. Mahaifiyata ma ta ce in miƙa saƙon gaisuwar ta gare ki. Kai na girgiza na ce ayya, ina amsawa na gode. Komawa ya zauna a kujera. Habiba Bala ta ce, Amina, ba mu waje za mu gana da Khalid ko? Ɗaki na ta shige, kanta a ƙasa sai kunya take ji. Shigar ta ke da wuya Habiba Bala ta ce, Khalid, yarinya ta sanar da mu kana son zaka turo magabatanka domin a tsayar muku da magana aure ko? Murmushi ya ce, eh, haka na ce mata, saboda mahaifiyata ta matsa sosai akan batun auren. Ok, amma kafin a kai da maganar magabata, muna son ka ba mu lokaci don mu gudanar da binciken da ya dace. Kai ma kana da damar gudanar da bincike ta ɓangaren ku. Muna son ganin asalinka, aikinka da unguwar da kake zaune. Ka yi haƙuri kar ka ji cewar ko muna son yi maka tsiye ne. Ka san sha'anin aure dole sai an tsananta bincike saboda yanayin zamani. Yanzu babu wuya ka ji aure ya mutu. Zama ya gyara ya ce, haka ne Umma, babu komai ai. Ni ma iyayena suna can suna gudanar da nasu binciken a kanta. Ni dai haifaffen garin Kaduna ne, iyayena 'yan unguwar Ma'azu ne, mahaifina Alhaji Adamu Mai Agogo, sanannen mutum ne a garin Kaduna, ko yaro aka tare daga bakin layin ya san gidanmu. Ina da tarin yayye da ƙanne, mahaifina yana da mata huɗu. Na yi karatu tun daga firamare har zuwa masters a ɓangaren injiniyanci. Ina aiki da wani kamfani a Lagos a matsayin safety engineer. Ina da mata da yara biyar. Matata tana zaune ne a family house ɗinmu. To ita kuma Amina in Allah ya yi matata ce, to za ta zauna tare da ni a Lagos. Ni dai na yi shiru ina tausaya ma Amina, don aure mai mata kuma ɗan dangi akwai ƙalubale a cikin shi sosai, musamman ga yaran talakawa. Duk da dai Kaila ya fi ƙarfin a kira shi talaka, sai dai tana ɓangaren kuma da dukkan halamu suna tsantsar son junansu sosai. Habiba Bala ce ta katse min zancen zucina da cewa, to masha Allah. Insha Allah za mu neme ka da zarar lokaci ya yi, kaɗan ba mu sati ɗaya tukunna, za mu baka izinin zuwa gidan mahaifinta ka kai kuɗi da zarar mun gama bincike. Ɗagowa ya ce, Umma ba a can take ba ne? Amina ta ce min aiki Umma take yi a nan garin. Kallon kallo muka yi ni da Habiba, gabana yanke faɗi ganin irin yadda fuskar shi ta nuna. Eh, aiki take yi a Kano, amma sun daɗe da rabuwa da mahaifinta. Ka san aure rai ne da shi, gara a sanar maka da gaskiyar lamarin tunda dai ka fito ka nuna da gaske aurenta za ka yi. Nan shine inda mahaifiyarta take rayuwa, kakanninta na wajen uwa kuma su ma ka gansu talakawa ne masu ƙoƙarin rufa maka asiri. Ina fatan hakan ba zai zama matsala ba ko? Murmushin da ke kan fuskar shi take ya ragu, na fahimci yaƙe yake yi. A haka muka gama ganawa da shi muka koma ciki. Amina kuma ta fito ta same shi. Shanunu, Khalid na fahimci yanayin shi ya canja da na sanar mishi ba kya tare da Kaila. Anya wannan neman auren kamar ba zai yi ƙarko ba fa. Baki ga yadda ya kasa ɓoye damuwar shi ba? Habiba Bala, ai ni kina gama sanar mishi yanda ya nuna sai na ji jikina yayi sanyi sosai da sosai. Gashi na lura ita Aminan tana son shi da yawa. Ni bana yi mata sha'awar auren mai mata ta je a ta biyu. Bana mata sha'awar shiga gidan yawa, matsala ake samu sosai, sai kiga ana goranta ma yaro akan abin da bai taka kara ya karya ba. Habiba Bala, ni fa jikina yayi sanyi, hankalina bai kwanta da haɗin nan ba. Dafa kafaɗa ta Habiba Bala ta yi ta ce, mu yi addu'a Shanunu, inda alkhairi Allah ya tabbatar mana, in babu alkhairi Allah ya kawo mata mafi alkhairi. Amina ce ta yi sallama, na bata izinin shigowa. A sanye ta shigo. Umma Habiba, kina da baƙo a falo. Kallonta ne na ce, naki baƙon har ya tafi? Eh, ya tafi. Gobe da sassafe zai wuce. Gashi Umma shi ya kawo min. Wata ƙatuwar farar leda ce shaƙe da kaya na alfarma. Karɓa na yi na ajiye a gefe na ce mata, je ki ce tana zuwa. Tana fita Habiba Bala ta yi gado ta kwanta. Da mamaki na dube ta na ce, me kike nufi Habiba Bala? Cikin ɗaga murya ta ce, ina nufin ba zan je ba. Ai ban ce ya zo ba. Shanunu, ki bar ni in ba dai rikici kike so ba. Ban ma taɓa ganin ta.
A cikin ɓacin rai irin na yau ba. Ni kuma kunya da tsoron haɗuwa da Alhaji Nura ma nake yi. Amma ganin mun bar shi a zaune yana jira Habiba Bala, na yi roƙon duniya ta ce ita ba za ta fita ba. Dole na yi kundin bala na fita. Bakina na ɓari na ce, "Barka da zuwa, Alhaji." Waje na samu na zauna, ni da shi kan ma ƙasa muka gaisa. Ya ƙarin haƙurin mu kuma. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, ya yi mishi rahama. Allah ya sa aljanna ta zame mishi makoma. Allah ya yi yana da sauran shan ruwa a duniya. Allah ya yi yana da sauran shan ruwa a duniya. Duk da yana cikin ciwo mai raɗaɗi, ban san ma inda yake ba, amma alhamdulillah bai mutu ba. Direban motar da ya buge shi shine Allah ya yi ma rasuwa. Da sauri na ɗago na dubi Alhaji Nura. "Jega bai mutu ba fa ce, Alhaji Nura?" Murmushi yayi ya ce, "Bai mutu ba, yana dare kamar yadda na faɗa miki a baya. Direban da ya kaɗe shi ne Allah ya mishi rasuwa. Sun ɗauka wayar Jega ita ce wayar direban. Sai suka kira mu daga asibiti suka sanar da mu Allah ya yi ma mai wayar rasuwa. Kin ji yanda aka yi. Sai da aka fito da gawar sai muka ga ba Jega ba ne." Hamdala ne na gode ma Allah. Hawayen farin cikin Habiba Bala ta fita a zargin tarwatsa gidan Alhaji Nura ya zubo min. Ni dama damuwa ta kar auren ta ya lalace ta sanadiyyata. Alhamdulillah, na ji daɗin jin labarin nan, ko babu komai mafita daga zargin da uwar gidanka take yi mana. Allah ya bashi lafiya. Alhaji: A'a barista, ki bar wannan maganar ma a gefe. Ni haƙuri na zo in baku ke da ƙawar taki. Tun lokacin da muka gane ba Jiga ba ne ya rasu, na yi ƙoƙarin kiranta. Wayarta a kashe take. Da na kira Dauda ne ya tabbatar min tana nan. Shine na zo mu koma gida. Ku yi haƙuri duka da abin da ya faru. Sha'anin mata sai a hankali. Ita kanta Kilishi da 'yan uwanta cikin damuwa da rufewar ido da kuma rashin tawakkali suka yi maganar su. Ai ran Jiga ba a hannunku yake ba, don Jiga ya ce yana son ki ai ba za ku kashe shi don kawai ya ce yana son ki ba. Ni kam har ga Allah na janye furuci na akan ba zan ba shi goyon bayan auren ki ba. Kuma daga baya da na zauna na yi nazari sai na gane ba daidai ba ne hana shi auren ki da muka so yi ba, domin addini bai haramta yin hakan ba. A al'adance muka kalli abin shine zaki ji ana cewa ana barin halak ko don kunya. Wannan karin maganar kuskure ne sosai, babu wani halak da Allah zai halakta maka shi sabida kunya ka bar shi ko don bakin jama'a. Wannan zaɓin ki ne in kin ga zaki iya auren shi. Barista, ta ɓangare na yaro bashi da matsala, ke ma baki da matsala a wajena. Zan goya mishi baya 100%. Mahaifina da ya ji labarin abin da ke faruwa a bakin ƙannena ya yi min faɗa sosai akan ƙin amincewa ta. Har ya tsoratar da ni kan cewar in na matsa rabo sai ya kashe ni in mutu kuma a yi auren. Kuma mahaifiyata Allah ya yi mata rasuwa a lokacin ta auri mahaifina shekara 10 cif ta bashi. Haka suka yi auren su suka rayu cikin farin ciki har Allah ya yi mishi rasuwa. Har Allah ya yi mata rasuwa. Kuma har gobe mahaifina yana kukan rashin ta a rayuwar shi. Bai yi auren ba har yanzu yana dago da maraicin soyayyarta. Barista, ki yi haƙuri a bisa kuskuren da ni na aikata ta ɓangare na. A matsayina na shugaba, ni dai har ga Allah ina maraba da ke a matsayin suruka. Muddin kun daidaita kanku. Saurin katse shi na yi ta hanyar cewa, Alhaji Nura, wannan maganar mu ajiye shi a gefe. Ta ɓangare na ba abu ne mai yiwuwa ba a ce na auri sa'an ɗana ba. Allah ya bashi lafiya. Amma ina so maganar nan ma ta mutu baki ɗayanta. Bari in kira maka matarka. Miƙewa tsaye na yi har na kusan shigewa ciki na jiyo muryar Alhaji Nura yana faɗin, Barista, ki yi haƙuri, na ga kin fusata sosai. Ba a ja da ikon Allah. Ki yi addu'ar Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. Ni ina ganin yafi wannan shawara ce. Ki istikara ki nemi zaɓin Ubangiji. Haka ne Alhaji Nura, na gode. Shiga ciki na yi na samu Habiba Bala tana kwance a inda na barta. Habiba, ki tashi ki bi mijinki. Alhamdulillah Jiga bai mutu ba. A zabure ta miƙe zaune. Me kika ce Shanono? Harara na sakar mata. Ashe kina jina shine kika yi banza da ni. To abin da kika ji na ce to shi. A wannan dare ni na ga rigima dan Habiba Bala da ƙyar da su goshi ta amince ta ba Alhaji Nura suka tafi. Lallai na yarda soyayyar gaskiya da amana Alhaji Nura yake ma Habiba Bala a wannan karan kam kamar ta dace da abokin rayuwa. Oga Rashid bayan tafiyar su sai ga kiran shi, haƙuri na bashi akan ya bari gobe ya zo. Su Sani sun fi 10 dare suna kallo da hira a falo. Ni ma hayaniyar su da musun su yana sa ni nishaɗi. Daga ƙarshe kowa ya min sallama suka nufi ɗakunan baccin su. Dare ya tsala yayin da kowane gangar jiki yake kwance, ruhi kuma yana can wata uwa duniya yana yawon duniya. Ni kuma a tsaye nake ina zagaye ɗakina, ruwan hawaye na sintiri a kumatuna, damuwa da tunanunnuka masu yawan gaske suka sarƙafe ni. Ƙwaƙwalwata ta ci gaba da hasko min irin rayuwar da na fuskanta a baya da irin gararin da na shiga. Take na soma tuno irin rayuwar da 'yan jagora suke gudanarwa.
Alwala na yi na dinga jero sallah, ina yi ma yara na addu'ar dacewa duniya da lahira. Akan sallayar bacci awon gaba da ni. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.